Ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘yan Adam, jama'a ba mu ba kenan? Allah ya ce la yaftinannakum shaitan, kar ku sake shaitan ya fitine ku. La yaftinannakum shaitan, Allah ya ce kar ku bar shaitan ya fitine ku, kar ku bar shaitan ya addabe ku. A karatuttukanmu na baya mun ji yadda ta kasance tsakanin Iblis da Annabi Adam alaihi salatu wassalam game da sujuda da Allah ya umarce shi ma Annabi Adam sujuda. Ya ce ba zai yi ba. Walaƙad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Illa iblis lam yakun minas sajidin.
فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah ya ce walaƙad khalaqnakum thumma sawwarnakum, hakika mun halicce ku muka suranta ku, ma'ana halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, Allah ya ce sannan sai muka ce wa mala'ikun ku yi sujuda ma Annabi Adam, fasajadu, duk suka yi sujuda. Illa iblis lam yakun minas sajidin. Allah ya ce iblis ne yake yin sujuda. Wurare da yawa Allah ya ambaci martani da Iblis yayi na kin yin sujuda. Qala ya Iblisu malaka Allah takuna ma'as sajidin. Allah ya ce mishi ya Iblis, me yasa baka zama tare da wanda suka yi sujuda ba? Wannan karantaswa ne na Alqur'ani, karantaswa ne na addini. Duk yadda mutum ya kai matuka wajen tuhuma da zargi, ba a hukunta shi sai an ba shi dama ya yi magana. Abin da ya hana shedan ya yi sujudan, Allah ya sani ko bai sani ba? Amma sai da ya ba shi dama. Ƙala ya ce mishi ya Iblisu, kaga har da ya Iblisu, malaka Allah ta kona ma'as sajidin, me yasa baka zam tare da waɗanda suka yi sujuda ba? A nan Suratul Araf, qala ana khairun minhu, ya ce ma Allah saboda na fi shi matsayi, so bai zai yi wanda yake ƙasa na mai sujuda ba. To idan ma wa ya fi matsayi, kai da ka gaya ma Allah wa ya fi wani? A Suratul Hijr ya ce lam akul li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kawai ba za ta yiwu ba ne in yi sujuda ma mutumin da ka halicce shi da busasshiyar bakar tabo ina kallo. Yace ba dan yi ba ne, kawai ba dan yi ba. Kun ga ai rigimar akan sujuda da Allah ya umurce shi wa Annabi Adamu ne, ya ce ba zai yiwu ba. To sai da ya shigo da zurriyar Annabi Adam cikin faɗa. Duka Allah ya labarta mana abubuwan da suka faru ne ba a gabanmu ba don kai ka ankara. Ya ce ma Allah a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya?
أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Kala ya ce ma Allah a ra'aitaka hadha, hadha kan ba gashi nan ba? Ya ce ma Allah a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan ya nuna Annabi Adam, ya ce da ka karrama shi a kaina, ka fifita shi, kace in mai sujuda, la in akhartani ila yawmil qiyama, idan har ka cika mun alkawari na ka jinkirta mun zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna dhurriyatahu, zan bauɗar na yi fata-fata da zurriyarsa, illa qalila, ya ce wadda za su tsira yan kaɗan. Amin. Wannan abin da ya faɗa ai ba a gaban mu shaidan ya faɗa ba, amma Allah ya gaya mana ne don ka ji abin da ya faɗa a kanka, don ka ji abin da ya faɗa a kanka. A gaba ya ce ƙala rabbi bima a gawaita ne la'in akhartani ila yawmil qiyamati, a Suratul Hijr din, qala fa bima agawaitani la uzayyinanna.
قال فبما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Ƙala ya ce rabbi ya Ubangiji, bima agawaitani, Ba'un din ba'u sababiyya ce. Yace Allah, saboda taɓar da ni da kai, kala an ce ni dama fa aka bashi yi magana, maimakon ya bawa Allah haƙuri ya tuba ya janye, sai ya nemi wata dama. To damar da ya neman, ya nema ne a kaina da kai. Don Allah malam, akwai wani mai ƙaunar mutum kamar ubangijinsa? Bima a gawaita ni la'uzayyinanna lahum fil ardi, ya ce zan ƙayatar musu duk abin da baka so, duk abin da sabon Allah ne, duk abin da kafirci ne, duk abin da shirka ne ko bid'a ne. La'uzayyinanna lahum fil ardi, ya ce zan ƙayatar musu da abin ya fara burge su. Wala ughwiyannahum ajma'in, ya ce zan tabar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Jama'a, duk mun ji wannan? A wani go ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
To duk waɗannan ayoyin ai mun yi bayani a kansu. To Allah yana ambata mana waɗannan ababa ne domin mu zam a ankare da al'amarinsa. Allah ya ce ya bani Adama, ya ku ‘yan Adamu, la yaftinannakum shaitan. Allah ya ce kar ku bari shaitan ya fitine ku. Yana da fitina ta kowace fiska. Yana da fitina ta kowace fiska. Shi yasa in aka nuna ma layi aka ce maka wannan hanya ce ta shaidan, ka kauce kawai. Ka kauce. Shine ma'anar la tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ce kar ku bi hanyoyin shaidan. Duk layin da aka ce maka hanyarsa ce, ka kauce. Kar ka ɗauka kana da wata dabara da za ka bi hanyar kuma ka yi galaba a kan shi. Kar ka ɗauka kana da wata dabara da in ka bi hanyar kuma za ka yi galaba a kan shi. Domin shi kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, an wajabtar shi, haka abin yake, annahu man tawallahu, duk wanda ya jibanci shaidan, fa annahu yudilluhu, zai batar da shi, wa yahdihi ila azabis sa'ir, ya dora shi akan hanyar wuta. In dai ka bi layinsa, to ba za ka ce ku yi gaba da gaba da shi ba. Shi dama neman tsarin Allah ake da shi ta kowace fiska. Wadda ya gagara fahimtar haka a rayuwa, wadda ya gagara fahimtar haka a rayuwa, to ba zai iya kauce wa sharrin shaidan ba. Eh,